بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abun da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin al'imam Mulhaj Uthman bin Abi Bakar rahimahullahu ta'ala, littafin da ake ce ma Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Wa'idin wal Mutta'idin, a wannan masallacin da ke unguwar Yar Akija, daura da gidan marigayi Alhaji Abu Anka rahimahullahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa ya masa rahama. A wannan ranar ta Litinin, 24 ga watan Oktoba, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 1428 ko ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan Oktoba, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2022. A satin da ya gabata za mu shiga babin da ke bayani akan haƙoƙin zauja ala zauja, haƙoƙin miji akan matatai. Wato wannan fasali ko wannan babi zai yi bayani akan wasu haƙoƙi da Allah ɗaura ma kowace mata akan mijinta, da kuma haƙoƙin da Allah ɗaura akan kowane miji ga matarsa. Kasancewar ita rayuwar aure rayuwa ce da ke buƙatar haƙuri. Duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da aure, babu ku shakka haƙuri ya kamata ya kasance wani rukuni ne daga cikin rukunin aure, domin rayuwar aure rayuwa ce ta haƙuri. In fact, dukkanin duniya ga baki ɗayanta, duk abubuwan da ke faruwa, idan ba haƙuri ciki, babu yadda za a yi mutum ya samu salama a cikinta. Kasancewar cewa Allah Maɗaukakin Sarki dole sai ya jarabta duk wanda ke cikin duniya. Idan dai ka shigo cikin wannan duniyar, fantazar mihna wal masa'ib wal balaya, ka jira jarabawoyi da musibbu da bala'uka, dole za su same ka a cikin kowane hali. Amma me za ka yi? Ba ka da wani magani ga wannan illa haƙuri. Idan mutum ya haƙuri, babu kushaka Allah zai ba shi lada ya saka mashi ga aljanna game da abin da ya kasance ya same shi ga rayuwar shi. Sa'an da muka ɗauko wani bayani da wani shehin malami rahimahullahu ta'ala, الشيخ الأئمة وحيد عبد السلام بالي, Allah ya ji kansa masa rahama, malami da ke zaune a cikin Madinatul Munawwara, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin da ake ce ma As-Sarimul Battar fi Tasaddi lis-Saharatil Ashrar, yake bayani akan abun da shafi sihirul halal, wato sihiri da yake halas ne mace ta yi ma mijinta shi. Ba wai ki je wurin boka ba ya baki wani surkulle a hada.
Miji ya ci ko ya sha ko a aza mashi a wurin kwanciyarsa saboda ya kasance ki jaye hankalinsa. La, wannan haramun ne, bai inganta ba shari'ar musulunci. Abin da yake nufi, kamar da muka bayani a satin da ya gabata, shine wato hanyoyin da mace za ta biyo ta ƙoƙarin samun damar mallake mijinta ba tare da ta je a wurin boka ba. A sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zuwa wurin boka a shari'ar musulunci haramun ne. An samu hadisai daga Annabi Muhammad ingantattu, yana cewa duk wanda ya je a wurin boka kuma ya gaskanta boka game da abin da yake faɗi, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, to tabbas fa ya kafirce ma abin da an kasa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So zuwa wurin boka, wurin dan duba, yan cultism, yan Illuminati, yan Zionist, yan menene, dukkanin shi wannan ba shari'ar musulunci ba ne, bal shirka ce wannan, kuma ashirkul a'azam, shirka ce mafi girma, allati takhrujul insan an al islamiyya, wadda ke fidda mutum a cikin shari'ar musulunci. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu, ya tsare mu. Yake bayani akan at-tazayyun, yake cewa yumkin lizawja an tashara zawjaha bitazayyuni wal ibtisam al mushriqa. Yana kamata ga mace ta mallake hankalin mijinta, ta sace zuciyar mijinta ta hanyar ƙoƙarin ci mishi ado, yin ƙawa a cikin gida da murmushi da lafuzza masu daɗi, ta samu damar mallake mijinta. Domin shi aure idan ba soyayya a cikin shi, ba ƙauna a cikin shi, ba amfani cikin wannan zaman, za a samu rigima ce a kodayaushe. Allah ka shigar da mu. Insha Allah ta'ala za mu shiga cikin babin. Dama wancan bayani ya kasance kamar yin bayani ne kafin mu shiga cikin wannan babin, kasancewar babi ne mai girma. Malam yake cewa huququz zawja ala zawjati, haƙƙoƙin miji akan mata. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allah ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghayb bima hafiza Allah. Yake kawo ayat da Allah madaukakin sarki yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, maza su ne na gaba-gaba akan al'amuran mata, maza su ne masu kula da al'amuran mata. Mazaje a koda yaushe su ne ke riƙe da ragamar aure. Wato a shari'ar musulunci, a sunnar Annabi Muhammad, namiji shine ke kula da as-sukuna wal malbas wal manfa'a, wato abin ciyarsuwa da shayarsuwa da tufatarsuwa, dukkaninsu al'amari ne wanda ya rataya akan miji. Wannan al'amari da ya rataya akan miji. Shari'ar musulunci tana ɗauko hukunci kowa a bashi nashi, tana ɗauko aiki kowa a bashi nashi. Shi miji inda Allah Maɗaukakin sarki ya sa gare shi, wato shi ne kasance ciyar da mace, maganinta, suturarta, abincinta, komi nata na iyali gabaki ɗaya ya kasance haƙƙi ne akan shi, wanda har idan bai yi shi ba, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi a ranar kiyama. Akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ke cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, littafi na Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala. Haka ma ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Allah ya ji kansu musu rahama. Hadisi ne na Abdullahi dan Umar, yake cewa Annabi Muhammad ya ce, kullukum ra'in, dukkaninku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma dukkaninku za a tambaye ku game da kiwon da aka baku. Sai yake cewa ar-rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, mutum magidanci mai iyali mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Kai da ke da iyali, Allah hore maka mata ɗaya ce, biyu ce, uku ce, an samu iyali tsakani, so wa'annan iyalin karan kanka kiyama Allah zai tambaye ka, ya ka tufatar da su, ka ba su ilimi, ka ciyar da su, ko ka ba su sun je sun koma suna roƙo, ko sun koma suna bara, ko ka bar matarka ta koma tana ba da kanta, wato tana samun abincin da za ta dinga ciyar da iyalanta. Domin wannan gabaki ɗina faruwa a cikin wannan zamanin. Muna hawa shari'o'in musulunci ba tare da mun bincika ba menene Allah ya ce ko Annabi Muhammad. Allah ka shigar da mu. So ƴan uwa musulmi, ya kamata ya kasance mu kasance masu mai da hankali kan shari'o'in musulunci. Mu musulmai ne, sa'an nan musulunci hikima ce babba, ni'ima ce mai girma wadda Allah zai ga dan adam. Allah maɗaukin sarki ya ƙara tabbatar da mu akan musulunci. So ya kasance wannan maza suke riƙe da kan komai. Kada mu yadda mu ɗauki wata fahimta da tura za su kawo mana gare mu cewa eh, mata su ma karan kan sukan yi aikin da maza ke iyawa. Eh, akan samu irin wannan, amma fa ba a taɓa canja wannan ayar ta Allah maɗaukin sarki.
Maza a koda yaushe su ne ke kan gaba ga al'amuran mata gabaki ɗaya. Shi yasa Allah ya sanya neman auren ma ga miji zai je nemo shi, riƙe ragamar auren ma miji zai je yi ta. Ai da an bar mace, amma saboda me? Suna da rauni. La'annahunna khuliqina min ad-dala'i, in ji Annabi Muhammad. Su mata an halicce su daga awaza. Wa inna a'wada shay'in min ad-dala'i a'lahu. Mafi karkacewa abu a cikin awaza shine madaukakin shi, sama ta fi karkacewa. To ga wannan aka halicci mata, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To suna da wannan karkacewa a cikin kawunan su, shi yasa ba abu wannan ragamar ta igiya aure gare su ba, sai aka bata ga miji. Wato shi miji idan ya kasance ya tsayu kan wannan al'amuran, to ya tsira. Amma har idan ya kasance ya tozartar da hukunce-hukuncen Allah da sunnonin Annabi Muhammad, zai haɗu da matsala a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu, ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Yake cewa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, game da abin da Allah ya wato ya fifita sashen su akan sashe. Allah ya fifita sashen maza akan mata, dukkanin su kowa na da haƙi. Karan kanki kina da haƙi akan miji, ba miji kaɗai ke da haƙi akan ki ba. Domin da dama kan ma'aurata sukan ɗauki wannan, ni da ne aure na aure ki, ai ni kaɗai ke da iko kanki. La, wannan ba haka musulunci su ba. Tana da haƙi a kanka kamar yadda kake da haƙi a kanta. Kaka Allah maɗaukin sarki yake faɗi, walil rijali alaihinna daraja. Su ma maza suna da wata daraja mai girma akan matan, amma su ma karan kansu matan suna da haƙƙoƙi, suna da iko, suna da darajar da Allah ya sa gare ka. Idan ka wulaƙanta ta, Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka kiyama. Idan ka tozarta ta, ka bata da yunwa, baka ciyar da ita, baka kula da karatun 'ya'yanta, Allah maɗaukin sarki zai tambaye ka. Allah maɗaukin sarki ya shigar da mu. Wa bima anfaqu min amwalihim, haka ma yana cikin daraja da kuma fifikon da ke tsakanin maza da mata a gurin gefen aure, abunda suka ciyar na dukiyoyinsu. Miji ya je ya yi wahala, ya samu dukiya, ya ba da sadaki, aka yi menene, aka samu aka yi aure. Ai ko don wannan ya kamata ya kasance an tausaya. So yana cikin abun da Allah maɗaukin sarki ke bayani cikin wannan. Fasalihatu, su mata na kirki, wato sai Allah ke bai da siffofi na mata da ya kamata aura. Wacce mace ya kamata kai idan za ka aure ka aura. An samu wannan, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuni akan wannan cikin hadisin sa ingantacce. Mai wannan bayanin farkon babi ko da muke bayani akan alhathu ala nikahi ko at-targhib fi nikahi, kwadaitarsuwa game da yin aure. Wa zaka aura? Zaka auri mace ce wadda Annabi Muhammad ya zaba maka. Yake cewa tun kahil mar'atu ala arba'in, ana auren mace akan abubuwa guda huɗu. Akasari mutanen duniya suna auren mata ne saboda waɗannan four qualities, waɗannan abubuwan guda huɗu kansu kowa ke auren mata. Sai yake kawowa, yake cewa li jamaliha, wasu suna auren mace saboda mai kyawunta, wali maliha, wasu suna auren saboda dukiyarta, haka ma wali hasabiha, wasu suna auren saboda mai dangantakarta, ƴan wani ce, ƴan gidan manya ce, ƴan menene, wali diniha, ko wasu suka auren mace saboda addininta. So bayan Annabi Muhammad gabaki ɗaya ya ƙara bayanin wannan, sai yake cewa fawfar bi dini, ka ribantu da ma'abuciya addini. Idan ba haka ba, ta riba ce da haka hannunka zai turba. Ma'ana idan ka mai dukiya, ƙarshe akan samu halaka, domin duniyar da dukiyar dukkanin suna Allah ne. Komai zai faruwa cikin wannan dukiyar, akwai wato musabbabi masu yawa. Allah ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwal wal anfus wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jarabawa kowane iri zaka same ta. So dukiyar kai da ke da ita akan samu cikin ikon Allah, idan ka bi dukiyar auren matar, ƙarshe a zo gobara ko a samu 'yan fashi, musamman irin ma wannan zamanin. Allah ya ƙara ba kawo mana aminci cikin ƙasar mu ta Najeriya. So waɗannan abun da ke faruwa, to mace kirki tana gyara maka gidanka. Idan ka samu mace kirki, za a samu ɗiya na kirki. Amma idan ka samu mace da ba ta kirki ba, za a samu ɗiya irinta. Wato malamai suke cewa wato shi aure, idan mutum yana so ya samu 'ya'ya na kirki, zai dibi da zai aura. Haka ma ke ma idan kina so ki samu 'ya'ya na kirki, za ki dibi wanda za ki aura. Wato gwargwadon halin ki, gwargwadon halin da Allah ke baki mijinki, gwargwadon da Allah zai baki iyalinki. Idan ya kasance kina ƙoƙarin zuwa karatun addinin musulunci, kina sauraron karatu, kina zuwa makaranta, idan dai an ce miki Allah ya ce zaki sauko, idan an ce Annabi Muhammad ya ce zaki sauko, su babu ko shakka haka Allah zai baki miji na kirki da zai kula da al'amuranki, kuma ƙarshe a samu aminci, a samu jin daɗi da annashuwa da farin ciki a gidan auren nan.
Allah maɗaukin sarki ya shigar da mu. To mata na kirki su ne ke riƙe da ragamar da za ta sa aure ya samu aminci da zaman lafiya. Allah ka shigar da mu. Qanitatun, masu tsaye kan dokokin Allah. Qanitat su ne waɗanda ke tsaye kan dokokin Allah. Allati yuqimna ala hududillahi azza wa jalla wa yaqifna inda awamirihi wa yajtanibna nawahihi. Za su tsaya kan umarci umarcin Allah, haka ma za su nisanci dukkanin abin da Allah ya nisance su. Wannan siffa ce kyakkyawa, siffa ce mai kyau ga dukkanin mumini. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama. A samu wannan ga bayan Allah. Ke da ke aure, ya kasance gidan auren nan fa gida ne na bautar Allah, ba gida ne na sharholiya ba, na jin daɗi. Gida ne na in siyo, in yi subscription na data, in yi TikTok, wannan bai kamata ba. Ki san da cewa kina bautar Allah cikin gidan nan. Haƙƙi ɗaya ki wulaƙanta shi na mijinki, Allah zai kan miki kan wannan kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu, sa albarka cikin rayuwar. Hafizatul lil ghaibi, haka ma masu tsare abun da ke a fake ne, duk abun da yake fake ne. Ma'ana me yake nufi nan? Ka samu mace mai aqida ingantacciya, tana da aqida ta son Allah da manzon Allah da sabon manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda. Wannan aqida ce ingantacciya, duk wanda ya rayu akan ta wallahi ya tsira cikin rayuwar shi. Wannan aqida ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aqida ce ta sabon manzon Allah, Allah ya kara musu yadda. Wato cikin aminci da karamar da ke cikin wannan, idan mutum ya tsaya ya mai da hankali kan wannan, Annabi Muhammad dai shi zo da wannan addinin kuma shi ya kamata a bi. Haka Allah yake magana cikin Al-Qur'ani ko: wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alimun. Allah kake magana, Annabi Muhammad dai a bi shi sau da kafa. Idan ya ce ka zaka aikata, idan ya ce ka nisanta. Haka yake cewa cikin hadisi ingantacce wanda ke cikin Mu'jamul Kabir, littafin Al-Imam Tabarani rahimahullahu ta'ala, yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'ummata za su shiga a cikin aljanna, illa man aba, sai wanda yake. Sahabbai suke cewa wa man ya aba ya Rasulullahi, ya manzon Allah, wane ne zai ki shiga aljanna? Sai ke cewa man ata'ani, duk wanda ya mini biyayya. Ka bi manzon Allah, ya ce ka za ka aikata, sallaka irin ta Annabi Muhammad, abincinka zaka ce da yake ci, aure idan zaka je kai ka yadda yake yi, haka ma idan zaka bayar suwa ne kai yadda Annabi Muhammad ke yi, arwalla za ka kasance irin ta manzon Allah, komai naka. Haka ma wa mai yake cewa man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini biyayya zai shiga aljanna, wa man asani, duk wanda ya saba mini, faqad abatu, shi yake. Ashe ka samu the way that you can differentiate idan zaka samu damar shiga cikin wato 'yan aljanna, al'ummar Annabi Muhammad, ta wannan hanyar ne: yi na yi, bari na bari. Allah ka shigar da mu. So a samu wannan, ya kasance akwai irin wannan aƙidar ingantacciya, mace mai aƙida ingantacciya wadda za ta ja hannun 'ya'yanka zuwa ga aljanna. Domin za a samu kaɗai 'ya'yanka sun kasance na kirki ne idan ya kasance su 'ya'yan naka sun samu uwa ta kirki. Allah ka shigar da mu. Bima hafizallah, da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wallati takhafuna nushuzuhunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'na lakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana aliman kabira. Suratul Nisa'i. Allah ke cewa wallati takhafuna nushuzahunna, waɗannan da kuke jin tsoron kangarewarsu. Annushuz shine kangarewa. Allati yani allati takhafuhunna min iradihinna an ta'ati Allah azza wa jalla. Kamar yadda al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala da al-Imam Ibn Kathir, Allah ya ji kamsu musu rama, suke bayana cikin tafsirin su, waɗanda kuke jin tsoron kangarewarsu, akan samu mata cikin ikon Allah halin su aka sade kan zama kusan ɗaya. Yake cewa la yafruk mu'minun mu'minatan, mu'mini bai taɓa kyamar mu'mina mace gaba ke ɗaya. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar, idan ya kyamaci wani hali nata, to fa za a samu yana son wani hali nata, ya yarda da shi. To ya kasance ita mace akan samu ana cikin gidan aure ta bata maka rayuwa, ya kamata kada ka ce ka ɗauki harkar bugu, la, bai yi ba. Idan mata ka ta bata maka rayuwa, ka biyo hanya ta samun solution ga wannan matsalar. Duk matsala akwai magani ga ta cikin duniya kowace iri. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad wanda ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda, yana cikin Sunan Nasa'i, Al-Imam Al-Albani ya inganta shi a cikin Silsila As-Sahiha. Haka ma zo a cikin Tibbun Nabawi, littafi na Imam Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala, wanda Annabi Muhammad yake cewa ma anzalallahu da'an illa anzala lahu shifa'ahu. Allah bai taba saukar da wani ciwo ba sai face ya saukar da maganin wannan ciwon.
Ya ce mi illa sam, in bancin assam. Suke cewa masam, suke cewa assamu huwal maut, sai mutuwa. Mutuwa kan bata da ci, bata da magani. Ita idan ta zo dole za a je, ba wani tsayi. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Wannan ita idan ta zo, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. So ita idan ta zo dole za a samu wannan. Amma wanda ba mutuwa ba, kowane irin ciwo ne, there must be solution in that particular problem, ko kaka take. Sannan any kind of disease ya zo cikin duniya, dole akwai magani kan shi. Annabi Muhammad yake cewa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani kuma bai sani ba. So amma kowace irin matsala akwai maganinta. Shi yasa kafin ka yi aure, idan ma kana cikin aure, ka dinga zuwa makaranta kana karatu, kai ƙoƙari ka dinga sauran karatukan malamai na sunna, masana addinin musulunci na kirki, ka dinga jin menene shawarar da Annabi Muhammad ke bayar su akan al'amuran mata. Domin mace, shi yasa ake cewa wastausu bin nisa'i khaira, ku zauna da mata da alkhairi. Ba a so rigima cikin gidan aure, za ta bata maka rayuwa. Amma me za ka yi? Ka bi hanya ta aminci, hanya ta kwanciyar hankali, ba hanya ta bugu ba, ba hanya ta mari ba, ta zage-zage, ta munanawa. La, bai kamata ba. Wannan ba shine abin da musulunci ke magana ba. Abin da yake magana, a zauna zaman aure cikin kwanciyar hankali, cikin natsuwa da farin ciki, ba harkar rigima ba. Allah ka shigar da mu. So ya ce idan ma kuna jin tsoron kangarewa su, fa'izuhunna, to ku yi musu wa'azi. Fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi har idan kuna jin tsoron kangarewarsu. Mace kake jin tsoron matarka za ta yi kangare maka idan ka bata, ka ce ga layi kada ka wuce shi, to me ya kamata? Ba idan ta zo ta wuce ba ka zo gida kawai ka ɗauki ta duka, ka dinga ta bugunta, ka kalle mata hannu, kafa ma haka. Wannan bai kamata ba. Kai mata rauni. Idan ma ka mata raunin ƙarshewa zai je ɗauki al'amuranta? Kai ne. Kai ne ke yawace a cikin asibiti a koda yaushe. So sai ka samu irin wannan fiqhun lessons ɗin da ake samu cikin harkar zamantakewa aure. Amma ta ya za a samu wannan? Dole fa sai da karatun addinin musulunci. Duk wata wayewa ta duniya, wani civilization, wani westernization, wallahi bai samu sai da za mu zama da matanmu cikin aminci gidan aure. Sai fa idan mun komo da shirin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin kowace irin shari'a, complete civilization, ya natsu ne, ya tattaru ne a cikin biyar manzon Allah. Wal khairu kulluhu fil ittiba'i wa sharru kulluhu fil ibtida'i. Da shi Abdullahi Gwandu, Allah ji kanshi mashi rahama. Alkhairi dukkanin shi ya tabbata ne a wurin biyar manzon Allah. Sharri dukkanin shi ya tattaru ne, ya yi katutu ne a wurin kago abin da Annabi Muhammad bai zo da shi ba sallallahu alaihi wasallam. So idan an samu wannan, ka samu wannan sigar cikin rayuwarka wurin ƙoƙarin mai jan hankalin matarka, kin yi kaza wancan bai dace ba. Ka jawo ayoyin Qur'ani, ka jawo hadisan Annabi Muhammad, kai wa'azi. Amma bugu kada ya kasance hanya ce da ake bi wurin gyara matsalar aure. Da an ce a bi hanya ta bugu, babu ku shakka an samu rigima da rashin zaman lafiya cikin gidan aure. Allah ka samu gane. So a samu wannan fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi. Bisa ga wannan, ƴan uwa musulmi, ya kamata mu gane wannan matsalar karan kanta muna samun ta so da dama ga ƴan uwa mata. Sukan aiko irin wa'annan tambayoyin, wasu su ma sukan zo har gida su zo su min irin matsalolin da dama har ka gidan aure. Gaskiya akasarin matsalolin gidan aure, ƴan uwa maza, ya kamata mu gane, mace da Allah ya baka dole ka kantar da ita, ko kuma ka tura ta je makaranta ta yi karatu. Amma barin ta a gida, wallahi bai samun wani zaman lafiya ko wani kwanciyar hankali cikin gidanka na aure. Za ka ce ka ta yi kaza, dole za ta mai ƙetare wannan layin da ka ce mata. Dole za ta aikata wannan kaza ɗin da baka so ta aikata. Amma idan ta je makaranta fa, ta ji an ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ai ma miji biyayya, ai mishi da'a, ai mishi kaza. Idan an yi, aljanna za a samu. Idan an saba, wuta ce. To ciki ikon Allah za a samu Allah shirin da ita. Amma ta zauna gida, ka bata gida kaɗai, ka fita a wurin aiki, ga waya yau duniya abubuwan sun ɓaci gaba ki ɗaya. Ka miƙa mata ai subscription, an shiga cikin duniya, me zai faru? Ba ta karatun Alƙur'ani, ba ta salati ga manzon Allah, ba ta zikiri kowane iri, wani aikin alkhairi ba ta yi cikin rayuwarta. To ta ya za idan ka dawo gida ka cimma alkhairi? Ba zai yi ba, ba zai yi ba, in wa musulmi. Allah ka shigar da mu. So amma hanya ta samun wannan shine matarka da kake aure ko wadda zaka aure, ka mai da himma ƙwarar gaske ta je makaranta ta samu ilimin addinin musulunci. Ta je makaranta ta samu ilimin addinin musulunci, domin zaka lura to menene? Saboda samun wato kyakkyawan gaba gare ka, kyakkyawan gaba gare ka kuma zuriyarka dukkaninsu. Zuriyarka za a samu zuriya ce mai son addini, mai riko da addini, mai son girman da mutane. Ta ya za a samu 'ya'yanka su kasance masu girman da al'umma? Dole sai da mai idan ka samu mata ta kirki.
Sun dawo makaranta, za a ɗauki karatun su, a tsaya musu, a diba, a yi revision, a yi muraja'a, ko a duk a yi wannan, an yi lafiya kalau. To kun ga idan ka ga wani ku gaishe da shi, kun ga wani kuma shi kaza da kaza, kowa zai alfahari da su a cikin duniya. Sun wuce, baba wani, assalamu alaikum, ina wani, lafiya kalau. So amma ka bar matarka a gida ana kallo ɗinan series film na Kannywood, Allah ka shigar da mu. Yana cikin bala'in da tun karu Najeriya a yau, cikin bala'in da tun karu Najeriya a yau. Wallahi ya kamata mu gane waɗannan series film da ake yi ba su gyara mana rayuwa, ba da za a yi su gyara mana ɗabi'a, ba da za a yi gyaran ɗabi'a kaɗai yana ƙoƙarin biyar Annabi Muhammad ne. Annabi Muhammad ya ce bu'ithtu li utammima makarimul akhlaq, an turo ni ne saboda in gyara halayen kirki. Duk mai son halayen kirki ya ƙoƙari ya kwaikwayo da manzon Allah, yaya manzon Allah ke mu'amala shi. Allah ka shigar da mu. So wannan karatu ne mai faɗi ƙwarin gaske. So ai musu wa'azi shi ya kamata. Wa hajuruhunna fil madaji'i, haka ma ku kaurace musu auren kwanciya. Idan ya kasance mata ka ta maka laifi ne, bai kamata ka buge ta ba, bugun bai sawo gyara tsakaninka da kai da ita. So har idan ma an samu wannan, tana cikin daki, falo take cikin shi, kai kuma koma cikin daki ko idan ta shiga cikin daki, fito ka dawo falo. In tana cikin falo, kuma harabar gida. In tana kan katifa ne, kan gado ko, kai kuma komo ƙasa kwanta. In tana kan kujera ne, dawo ƙasa kwanta. In ta kwanta can koma, saboda kada ka ƙaurace mata. Yace mi fala yahjuruha illa fil baiti, in ji manzon Allah. Kada ƙaurace mata ka sai face a cikin gida, kada kasance mai kaje waje. So idan ka bata cikin kadaici gida, menene fa'idar wannan? Ya kai da idan rasa ne ka zo ka dinga rasa matarka, ba laifi ba ne, ka lallashe ta. Mata dole sai da wannan. Amma idan ka ce har ka tsiwa, har ka fada, ka zo ka dinga bugun ta da kake bugun miji wani can, wani miji can waje, bai kamata ba gaskiya wannan. Amma da tasausa wannan sai ya ce ni kan ai matar ta za yanzu in dinga ni I can't tolerate nonsense from any person, ko ban ya doka wani shirme da ko wace yarinya la. Tunda ka ce sai ka za ka yi aure, to dole sai ka fuskanci wannan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fuskanci wannan a gidan aurensa, matan shi. An samu lokacin Umar dan Khattab, yayin mata ta magana sai take mishi tsiwa, ta yana taso mishi tana mishi fada. Sai ke ta ke baki ji abin da annabi ke faɗi ba? Take cewa oh, to ai ko annabin karan kan shi gidan shi mata suna mishi tsiwa, suna mishi fada da kuwa da sauransu. Yake cewa uzu billahi, shi kan zama bai gan shi ba. Ya rataye rida'in shi na ja mashi je gidan manzon Allah. Yake cewa ya Hafsa, ya ke Hafsa, wai annabi Muhammad idan ya ce ku yi kaza kuna kin aikata? Ta ce ƙwarai ku, har da ma kuwa muke mishe. Ce inna lillahi wa inna ilaihi. Me fara? Sai fara mata wa'azi, ki ji tsoron Allah, wannan fa manzon Allah ne fa. So idan ana samun irin wannan ga mata, ya kake tambani ne kai da ke akhir zaman, ƙarshen zamani? So a zauna cikin aminci, gidan aure gida ne da ake buƙatar shiga samun aljanna. Ke idan kin mishi aljanna, sun kin mishi da'a, zaki shiga aljanna. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake cewa idza sallatul mar'atu khamsaha, idan mace sai sallolinta guda biyar, wa sama shaharaha, haka ma ta azumci watan ta Ramadan, wa ata'at ba'laha, wa fi riwayatin zawjaha, ta yi mijinta biyayya, dakhalat jannatu rabbiha, kun za ta shiga aljanna ubangijinta. Aljannan miji, aljannan mace tana ƙarƙashin kafar mijinta ne. Wannan shine abun da ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe samun aminci da zaman lafiya gidan aure ya tattara ne idan kima mijinki da'a, ki mishi biyayya, ba faɗuwa ba ne. Ki san ke da ka aiko a gidan shi, an aiko ki ne for pleasing him, saboda me? Ki faranta mishi rai, ki mishi biyayya, in dai ba a samu inda aka samu Allah ko manzon Allah ba. Wannan shi ake buƙata. So tabbas idan aka samu wannan, wallahi alazim, fahani allaki ya hadhihi zauja, ma dalla da ke aminci tabbata gare ki ake wannan matar. Sannan bushra laki, zaki samu Aljannatul firdaus. Allah ka samu na cikin masu kasancewa a cikin ta. Yake cewa wadribuhunna, ku buge su. Ka ji fa an ce a buge su, la wannan bugun kada ka ɗauki bugu wannan zaka ce ka zo ka riƙa ta, kai ta lankwashe hannu, ka tankwaye hannu riga, kai ta bulo, kai ta mi da fuska da menene, la, ba shi ake nufi ba. Abinda ake nufi cikin wannan bugun da yake magana, an samu hadisai daga Annabi Muhammad da ke bayani kan wannan. Daman idan zaka fassara Alqur'ani, ana so ka ɗauko hadisan Annabi Muhammad inda ya kamata ya kasance mai suna buƙatar ɗaukowa. La'annal sunna tufassiru alqur'an, sunnar Manzon Allah, hadisansa suke fasara Alqur'ani. Idan ka ce kadai zaka bi sunnar Annabi Muhammad ba tare da Alqur'ani ba, za a yi kuskure kwarin gaske. Haka ma idan ka ce kadai zaka bi Alqur'ani ne shi karan kan shi, ba ruwanka da hadisai, za a samu kuskure kwarin gaske. La budda min aljami'a ithnaini, dole sai hada Alqur'ani da sunna su biyu ɗin nan. Tamassak bi hablillahi wattabi'il huda wala taku bid'iyyan la'allaka tuflihu.
Sunna ita ke fassara wato Alqur'ani wani gefe, haka ma Alqur'ani wani gefe yakan fassara sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato an samu hadisi da masalan ke bayani akan bugun mata. Menene ka'ida wurin bugun su? A lokacin Annabi Muhammad, sahabbai sun zo suna mashi magana cewa matan mu idan mun ce su yi kaza ba su aikatawa, in mun ba su muni ba su aikatawa. Shin ya ga Rasulullahi baka bari mu dinga bugun su? Ya ce la, kada ku buge su. Aka samu dai wannan abu ya kai kai suka sake cin mishi, sai ka ce musu to ku buge su, amma ku nisanci fuska. Sannan korin bugun, kada ka zo ka dinga bugun mata ka bugun bawa. Umar ɗan Khattab yake cewa ala la yajlid ahadukum imra'atahu jald al-abdi, kada ɗayan ku ya da ya bulala matarsa ya dinga bugun ta irin bugun da yake ma bawa, irin bugun da ake ma dabba ko kada dai wannan. Yake cewa ala yastahi, shin baya jin kunya an yi duribaha awwal nahari, ya bata kashi da safe, thumma yu'udu ila akhir layli, sannan ya dawo ƙarshen dare kuma yana buƙatar sadu da ita. Ai akwai kunya kwarin gaske. Ka bata kashi, ka mata wuja wuja da safe, kuma a ce da maraice kuma ka zo ka ce kana buƙatar kuma ka ce ka biya buƙata ita. Ai wannan akwai abun nan kwarin gaske, bai kamata ba. Har ka bugu cikin gidan aure, kada kai da sam, ballantana ma ta ɗauki hannu a marita, wannan bai dace ba. Mari cikin shari'a musulunci haramun ne, ko da ko dan uwanka ne musulmi. Musulunci a ko da shi yake buƙata? Zaman lafiya, kwanciyar hankali, ba rigima, ba fada, ba tashin tashin, shi ake buƙata. Yake cewa idza daraba ahadukum, idan ɗayan ku zai bugu, falyajtanibul wajha, to ya nisanci fuska. Kada kai da kai mari, slapping bai cikin shari'ar musulunci, it is forbidden, an haramta. Allah ka shigar da mu. So idan za a yi bugun, salafun salih suke cewa idan ma za a yi bugun, Allah kai kila alaran ne kayo rawanin ka ka zo, to ta maka laifi ba ta dan yi abin da kila miya ta yi dan gishiri ko sauransu, ko irin wannan da ka cimma gida ko kazanta ko ka ce wance min kaza ba ta yi ba. So idan ka dawo gida ka ɗauki waccan lafazin na farko da Allah ko fa'izuhunna, kuma su wa'azi, wance ki tsoron Allah, wance kaza da kaza bai fa kamata fa. Wani malamin yake ba mu labarin cewa sun yi aure duka duka ba wata ɗaya fa, malami ne fa, kuma ita ma kanin ka ta mai akwai kakatun addinin musulunci, ba a yi wata ɗaya ba, Allah kaɗai an da kusan abun nan sati 2 da 'yan kwanaki ne. Safiya ta waye an zo, ya je ya fito ya dawo wurin aiki ya so mata nama kusan na 8,000. Bayan sai wannan nama kusan na 8,000 ya kawo mata. Bayan ya kawo mata ya je, ko da ya dawo da marice ya cimma naman gashi na bisa ga tiles in kitchen, duk mazuru ya ci ya koshi har ya yi wasa da shi ya bashi naman gaba. Ya zo ya ce mata zaune bisa ga gado cikin gida, yake ce mata wance lafiya naman can? Sai take ce mashi menene, wai daman can ka dafa shi. So ji irin wayannan fa, me mata kadai me ya sai ka ce kai ne zaka dinga ta bugunta da sauransu, menene ko me mata? Sai fara mata wa'azi, wance ki tsoron Allah, bai kamata fa wannan kaza, kin san me kin zo fa me ladabi ne cikin gidan aure fa, aljanna ki zo nema ko ya fita shi ba shi kina kare ba. Yanzu idan ya ce buge ta fa me za ta kale shi? Ba za ta kale shi ba, za ta ce me za ta rama. So idan ta rama fa me kaga an samu matsala gaba ki diya. So ya kamata a kula da irin wannan. Mata kowane ne kai a gidan aure, dole wallahi sai sun aikata maka abin da zai bata maka rai. Amma menene magani? Ya haƙuri, fasbir inna sabra diya'un, ko haƙuri haske ne mai kuna, inji manzon Allah. Amma idan ka ɗauke shi kenan, inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu haƙuri ana ba su ladar su kiyama ba tare da ma'an lissafi ba, ba buƙatar wani counting, da an zo kiyama kaɗai za su wuce aljanna. Allah ka samu na cikin su. So ya kamata a kula da wannan ƴan uwa musulmi. Bugun suke cewa ba laifi ka yi amfani da irin rawanin kai da ke ustal, sa rawani kaɗan buge ta da shi haka da sauransu, ba laifi ba ne. Ɗan bugun na haka, ka dawo makaranta ne galtafai sai ka ɗai kamar za ka buga, to shi kenan dai, kad dai a dai bugun dai irin ɗan tsobatar son na haka da sauransu. Me ake nufi cikin wannan gudun fa kada bugun ya faru fa? Idan bugun ya faru, so ana jin tsoron fitin da za ta dawo ne gidan, ko ba haka ba? Ka sa ta girki ba ta girki, gida ta kama ƴaƴa gaba ki da ciki da musu kashi, wa ya ja? Kai ka ja. So dole a kiyaye da wannan ƙwarin gaske wurin gefen rayuwar al'amura aure. An samu cikin salafin salih wani yake tambaya, ya Sheikh, idza asatni imra'ati, idan mata ta taɓata mini rai, afa adribuha, shin zan buge ta? Ake cewa na'am, tadribuha biswak, ka buge ta da almiswak. Menene almiswak? Malamai suke cewa da ake cewa almiswak shine irin kamar karin tsintsiyar kwakwa ko irin wannan dai kare haka da dai bai da irin wani gwabi-gwabi. So irin thick kare wannan thick stick, karin da bai da wanda za a ce masalan ka ɗauki menene yanzu, irin kare dai wannan dai na tsintsiyar kwakwa ko wannan tsintsiyar kwakwa ne ka buge matarka da shi, me za ta ji ne misali? An ce buge ta da wannan, shi kuma sai ya je bayan je gida ko me faru? Shi miswak bai fahimci me ake ce miswak ɗin ba. Ya je ko ya kiɗa mata kashi, duk ya kakare mata ga hannu ga baki da kafafu. Ya zo yake aka ce mashi me ka buge ta da shi ne wanga? Ce mishi aka ce ainihin miswak.
Sai zo da irin katoto ya ce irin wannan kokar haka, duk ya je halaka da matar shi a gida saboda bai fahimta ba. Ana so ko da wurin fahimta ne ka yi tambaya, ka tsaya ka fahimci me malami ke ce maka. So bugu gidan aure bai kamata ba. Fastausu bin nisa'i mai khairan, ku zauna da mata a gidan aure da alkhairi. Ka zo ka dinga rasanta duk wani abun nan, ko da kai ka mata laifi, ita maka laifi ne, ta bata maka rai, ka zo ka wance kai haƙuri, wannan bai kama ko ba haka ba. Amma fa ka ce kai baka ɗaukar nan so da mata, wannan bai kamata ba. Allah ka shiga da mu. Fa in ata'anakum, idan suka muku da'a su ko matan su muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, kada ku bi wata hanya ta cutarsuwa gare su. Idan tana maka biyayya, kada ka daka wulaƙanta ta. Kyauta a dinga yi ko Annabi Muhammad ya ce tahabu tahadu, ku dinga ba da kyauta za ku so juna. Ko da yaushe in kana ba mutum kyauta kana sakin fuska, so babu ku shakka mutumin da zai so ka cikin rayuwa. Al-iftisam, murmushi wannan ga fuskar dan uwanka sadaka ce gare ka, lada ake baka. Yace wa tabassumaka fi wajhika akika sadaka. Yin murmushi ga fuskar dan uwanka lada ake baka. Ka kalli dan uwanka kai murmushi, wannan za a baka lada. Smiling yana cikin sunnar Annabi Muhammad. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Inna Allah kana aliman kabira. Hakika Allah ya kasance aliman masani ne, sa'an nan kabiran mai girma ne. Allah na da ikon aikata duk abin da su a cikin duniya, kuma ba mai tambayar dan me Allah ya aikata. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusaluna. Ba a tambayar me yasa Allah ya kaza, amma ku mutane za a tambaye ku. Allah ka shigar da mu. Suratul Nisa'i. Karfe nawa ne yanzu? Lokacin kiraye? Na'am? To mu sa kan ina yin ko? Karfe nawa ne? Da 44. To mu cika da biyar in ko? وفي الصحيحين يازو أتكن صحيح البخاري ومسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حقيقة من زن الله سيدا دا أمينشن الله استبتا غريس ياتي إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه إذا متن يكرا matarsa zuwa ga shimfiɗarsa, falam ta'atihi, sai bata zo masa ba, la'anat hal mala'ikatu, mala'iku za su dinga tsine mata da albarka hatta tusbiha, sai ta waye gari. Wannan hadisin babu ko shakka ya inganta daga Annabi Muhammad. Miji ya kira mata ta ya kasance yana so ya sadu da ke, wannan saduwa ta jima'i, ta kwanciya, wadda ke shine na cikin asas na aure ko. So ya kira mata shi, wancan ina buƙata saduwa tare da ke, misali mathalan. Ya kamata ma mata su kasance ke karan kanki ba wai dole sai miji ma ya roƙa ba. Kasance mai kin samu irin wannan signals da karin jan hankalin shi lokacin da yake cikin wannan halin, kin sani ko da bai kira ki ba, ki karin mai jan hankalin shi dai mai ya kasance mai a samu irin wannan haɗakar. So amma ma ya ce har idan ma ya buɗe baki kawai wata signal in cewa mai wancan yana da buƙata da ke, to ya kira ki sai rinka ki zuwa, mala'iku za su dinga tsine miki da albarka har sai kin waye gari, in ji manzon Allah. Za ki shiga cikin la'anta Allah, cikin tsinuwar Allah. La'anta kuma shine an nisanta da mutum daga rahamar Allah, ba mai buƙatar shiga cikin wannan. Yau ko da malamai ne na unguwar ku su ce tsine miki albarka, ai kin shiga uku. Ballantana mala'ikun Allah, alladhina la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa ma Allah duk abin da Allah ya umarce su, kuma sannan wato masu aikata abin da Allah ya umarce su ne. So su karan kansu fa su ce sun la'ance ki, sun tsine miki albarka, kuma wannan la'anta fa har sai kin waye gari. Ina fa'ida? Ba fa'ida. Wani hadisi cewa yake yi, idan miji ya kira matarsa zuwa ga shimfiɗa yana so tara da ita, ta ki zuwa, mala'iku za su dinga tsine mata da albarka. Sa'annan Allah ba zai gafarta mata ba har sai ta neme da mijinta, sai na ta nemi mijinta gafara. Allah mu dukkan sarki ta neme shi gafara, yayi haƙuri abin da ya aikata, abin da ta aikata ita cikin rayuwarta. So bai kamata ba. Akasari mata sukan bi wannan hanya ce za su ƙoƙarin, wato idan miji ya bata mata rai, za ta ƙoƙarin mai punishing in shi through this way, ta hanyar wannan hanyar, ta wannan hanyar ko ba shi da ma ai buƙata yake ko ai duk inda ya je ya shawagi, ƙarshe me zai dawo gare ta. To sai ta yi amfani da wannan hanyar ta hana shi ya zo sadu da ita. Wannan bai kamata ba. Ke kin ga idan kika hana shi wannan, ya je waje ya aikata zina fa, wa ya ja? Ke kika ja. Sannan Allah zai miki hukunci kan wannan laifi biyu kenan. Kin hana shi tara taruwa ta jima'i wannan wadda Allah ya hore gare shi, ko kin hana wannan ya je waje ya je ya yi zina da matan da ba su kamata ba. Zina da za ta jawo, zinan nan idan za ta jawo wato rabuwar kai tsakanin gidan, za ta jawo rigima a cikin gidan, za ta jawo matsaloli kala-kala cikin gidan, tarwatsewa arziki, domin zina na cikin abubuwan da ke jawo lalacewar arziki, tana cikin abin da ke jawo lalacewar ilimi. Ko da saurayi yau da ke da lokacin shi, rayuwar shi ke da cikin shabab, cikin sa matakashi, ya faɗa cikin harkar zina, wallahi sai rashi ta kaskanta, ballantana da ke da aure. Allah ka shigar da mu. So wannan kenan. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan.
Da fatan Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin wannan karatun namu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya sa albarka cikin rayuwarmu. Muna roƙon Allah ya kawo aminci a cikin wa'annan unguwannin namu. Muna roƙon Allah ya kawo aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Ya Allah, ka mana zaman lafiya a cikin jihar mu ta Sokoto. Unguwannin namu, ya Allah, waɗanda ba su lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Ya Allah, ƙara mana son Annabi Muhammad a cikin rayuwarmu. Samarinmu da 'yan mata, Allah ka shigar da su. Waɗannan bala'ukan da ke faruwa a cikin duniya, ya Allah, kawo mana ƙarshen su, ya Allah. Ya Allah, ka samu gane cewa laifukan mu ne da muke aikata, kuma ka ba mu ikon tuba zuwa gare ka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصي، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
Karatu, ka yi addu'a da neman tawassuli wanga karatu, Allah ya kai lada ga Abubakar Anka, Malam Asiri, Allah ya gafarta mishi kuma ka yi.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ‘Yan uwa musulmi, ya kamata mu gane cewa da dama sun ji abin da ya faru cikin wannan unguwar na gefen karatu, wanda abin mu karan kan bai mana daɗi babu ko shakka. Harka ta addinin musulunci, harkar karatu shi ke raya al'umma. Sannan cikin ikon Allah mu mun ga canji ƙwarar gaske, sannan mun samu aminci da zaman lafiya cikin unguwannin namu through wannan karatun da ake yi. Muna roƙon Allah, wannan karatun da ake, waɗanda ke mu'assas da sun ka gina wannan masallacin, ya Allah ka sa albarka cikin rayuwarsu. Su wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu ka musu rahama. Wanda ya gina wannan masallacin da duk wanda suka ba da haɗaka cikin wannan, ya Allah ka ji kansu. Hannan wanda ya gina masallacin marigayi Alhaji Abu Anka, ya Allah ka ji kanshi mishi rahama. Allah ka haske a cikin kabarin shi da dukkan al'ummar da ke cikin wannan unguwar, ya sa albarka cikin zuriyarsu da zaman gidansa gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
أكبر.